Rahim. Mun kira ku ne a wannan wuri. Sunana Yusuf Idris Gusau, sakataren yada labarai na jam'iyyar APC ta jihar Zamfara. Kamar yadda kuka gani, mun kira emergency meeting na State Working Committee, SWC na jiha, bisa takaddu da muka sama, wanda ta farko ta fito daga mazaɓar garin Birnin Magaji, wadda Honorable Aminu Sanin Jaji ya fito, dan majalisa mai wakiltar Birnin Magaji da Ƙauren Namoda, inda suka yi zarginsa da kuma tabbatar da cewa sun dakatar da shi daga jam'iyyar APC bisa zargin a yin party activities da kuma yin abubuwan da ba su dace ba ga jam'iyya, da kuma rashin halartar tarukan jam'iyya don jam'iyya ta kira shi a ƙaramar hukuma da mazaɓa ta Birnin Magaji, sannan da kuma ƙirƙira wasu tarurruka wanda suka saba ma dokokin jam'iyya ba bisa ka'ida ba, wanda wannan takarda ta mazaɓa sun yi addressing ɗinta zuwa ga shugabannin jam'iyya na ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji, wanda sakataren wannan maza, wanda ciyaman na wannan mazaɓa, Alhaji Bello Lawali Mai Zogala, wanda ya sa mata hannu, wanda sakatarensa Salmanu Umar Tsamiya shi ma ya sa mata hannu, tare da mutane 19 wanda suke a wannan mazaɓa. Baya ga wannan, sannan kuma shugabanni na mazaɓar na ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji, wadda su ma suka yi confirming notice of confirmation, sun tabbatar da abun da mazaɓar Birnin Magaji ta yi na korar Honorable Aminu Sanin Jaji daga jam'iyya. Abinda su wannan ƙaramar hukumar mulki suka ce, baya ga wannan ma suna zarginsa da hana yin zaɓe a mazaɓu guda huɗu lokacin zaɓen gwamna da ya gabata a jihar Zamfara, wanda wannan ya fito daga mazaɓar ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji. So bayan wannan ne shugabannin jam'iyya, wato State Working Committee, muka zauna muka karɓi waɗannan rahotanni kamar yadda suka biyo. Mu ma muka tabbatar da abun da mazaɓa ta yi, ƙaramar hukumar mulki ta yi. So muka rubuta ma National Secretariat takarda nan tabbatar musu da cewa mun aminta da dakatar da Honorable Aminu Sanin Jaji daga jam'iyyar APC daga rana yau 17 ga watan 5 na shekara ta 2024. Kuma wannan takarda, kamar da aka sani, mun duk abin da waɗannan daga mazaɓa suka rubuto na anti-party activities, wato yi ma jam'iyya zagon ƙasa, da kuma rashin yin da'a da girmama jam'iyya, da rashin biyayya ga shugabannin jam'iyya, da rashin halartar tarukan jam'iyya idan jam'iyya ta gayyace shi a mazaɓar shi da ƙaramar hukuma, da kuma yin abubuwan da ba daidai ba wanda suka saba ma kundi da dokokin jam'iyyar APC. So wannan shine duka muka haɗu a matsayin State Working Committee, wato majalisar koli ta zartaswa ta jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Muka aminta da abun da mazaɓa suka yi, abun da ƙaramar hukuma ta yi, mu ma muka tabbatar da shi. Yanzu mun rubuta ma jam'iyyar APC ta ƙasa takarda, wadda ga ta nan, wadda sakatare ya sa hannu, ciyaman ya sa hannu, an yi kwafin mataimakin shugaban jam'iyya na ƙasa mai kula da yankin arewa maso yamma domin tabbatar da wannan. So da wannan shine muka kira ku domin mu sanar da al'umma, musamman 'ya'yan jam'iyyar APC, bisa wannan mataki da jam'iyya, majalisar koli ta jam'iyyar APC ta jihar Zamfara ta gabatar a wannan lokaci. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.